Da shi kenan cikin harkokin siyasa.
A Yawwa, an daɗe ana fafatawa da su, tsofaffin hannu ne a cikin harkar siyasa.
Gashi kuma aka zo aka yi mataimakin shugaban ƙasa kusan karo biyu.
Ya sosai kuwa, an yi, ya yi mataimakin kaga shugaban ƙasa kusan karo na biyu tun 1999 har zuwa 2007, da shi aka yi ta yin wannan tafiya ta mataimakin shugaban ƙasa. Wanda yanzu gashi shi ma yana kuma still ya yi dai takarkari a baya a jam'iyyu daban-daban a haka a cikin jam'iyyoyin Najeriya, wanda a yanzu haliyan abin da muke ciki, zaɓen nan na 2099, PDP shi ta tsayar a mataimaki a takarar shugabancin ƙasar Najeriya.
To kai tsaye za mu so mu ji a irin gwagwarmayar da shi a Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya yi ta siyasa, tunda an daɗe ana damawa da shi. Akwai wasu wato ainihin ci gaba ko wasu abubuwa da ya kawo al'umma wanda za mu iya kalla a matsayin kila abun da zai ɗaga, wanda zai yi wa al'umma kamfen da shi na tsaya wasu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan karo?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A kusan ka ɗauko a dan mai girma ɗan takarar shugabancin ƙasa Atiku Abubakar, kamar yadda ka tambaya wani abubuwa da za a iya ɗaukowa ya iya kamfen da su, za ga cewa yana da abubuwan faɗa wanda ya bambanta da sauran wasu 'yan siyasar gaskiya, musamman wanda suka riƙe mukamai na gwamnati, wanda ya kasance aikin gwamnati da kuma mukami na siyasa. Mai girma Atiku Abubakar, ba wai talla muke na wani ba a ciki, amma dai magana dai ta gaskiya in za ka faɗe ta shine mutum ne wanda dukiyar da ya same ta, za ka ga cewa in ka haɗa sauran 'yan siyasanmu na Najeriya wanda suka samu kuɗi a cikin gwamnati, to za ka ga cewa mai girma Atiku Abubakar, al'ummar Najeriya ta fi amfanuwa da kuɗinsa a kan sauran 'yan siyasan, musamman kusan sa'anninsa.
Kenan ya yi zarra a cikin
Sosai kuwa, mai girma Atiku Abubakar mutum ne da ya kafa kamfanonuwa da yawa a cikin Najeriya, ya investing ɗin kuɗin shi a cikin Najeriya. Dan ma za ga har tutiya yake akan magana cewa shi mutum ne wanda yana da kamfanonuwa, yana taimakon mutane ta ɓangaren ya samar da masana'antu a Najeriya, yana ɗaukan mutane aiki. Za ga yana alfahari da wannan.
Wanda hakan yake rage masu zaman banza, marasa aikin yi.
Sosai, wanda Yawwa, wannan investment da ya Najeriya har ta kai talakawa ma sun san cewa kaza kamfanin Atiku Abubakar ne, kaza kamfanin Atiku. Misali za mu iya kawo kamar kamfanin ruwa na Faro, ai kaga kamfanin Atiku Abubakar ne, da sauran abubuwa da za ga cewa mai girma Atiku Abubakar, wanda in muka faɗo sunayen kamar talla muke mushi, kuma ku ba biyan ku kuɗin talla ba, ni kuma ba ɗan talla ba ne ba, ko ba haka ba, amma dai misali ne dai. Gaskiya ya investing da yawa wanda masu bibiyar al'amura sun san mai girma Atiku ya yi. Kuma sannan na biyu, mutum ne wanda da dukiyarsa da ya same ta, za ga cewa in dai ana faɗin cewa in ka haɗu da shi, mutum ne mai kyauta. Allah ya yi shi da kyauta sosai, har wasu ma suna faɗin cewa bayan kyauta mutum ne mai tausayi, wanda za ga cewa duk mutum mai kyauta ba za ka rasa shi da Tausayi ba.
tausayi. Wato kamar wasu abubuwa ne biyu da suke tafiya tare.
Ya yawwa, gaskiya dai in ka haɗa sa'anninsa a siyasa, za ka cewa mai girma Atiku Abubakar yana daga cikin wanda ya zarra da dukiyarsa da ya same ta, cewa kuma ya investing ɗinta, ya batta a cikin Najeriya. Za ka ga cewa al'ummar Najeriya suna amfanuwa da ita, ko da shi ma kamfanonuwansa ne, amma mutane yana amfanuwa, to za ga al'ummar Najeriya suna amfanuwa da ita. Sakamakon wasu za ga cewa wani sai dai a ta ce ma wane wane, amma in ka ce a ɗauko maka dukiyarsa ta ina al'ummar Najeriya suke amfanuwa, sai ka rasa. Sai ga dukiyar Ai ba za ka san ma dukiyar ba sai sun fito neman buƙatar siyasa.
Ga dukiyar kuma ƙila a tare.
Sai ka ga mutum ya zo lokaci ɗaya ya kashe biliyan kaza a takara, ya sai motoci yana tarabawa mutane, ya sai menene yana, sai ka to ai tuntuni da ina kuɗin nan da bai ɗauko yawa al'umma ba. To gaskiya dai kamar yadda ka tambaya cewa magana ta gaskiya, mai girma Atiku Abubakar ta wannan ɓangaren za mu bashi, za mu yaba mashi akan ya taka rawa sosai kuwa.
Wato ya taka rawar gani. Na'am, kamar irin akwai abubuwa da suke faruwa a tarayyar ta Najeriya, musamman a ɓangaren 'yan siyasa, na yawan yawaita zargi da ake musu na kwakwasar kuɗin al'umma ko kuma a kuɗin da suka samu a cikin harkar ta siyasa.
Magana dai ta gaskiya ya taka
Su fita ƙasashen waje da su, ko su je can su jibge, ko kuma su je can su wato ainihin yi kamfanonuwa. Kenan shi ya sha bamban da irin wancan halayya.
Eto, batun kaga in ka ɗauke mai girma Atiku Abubakar, batun zargin sata kuɗi na harkar gwamnati a zahirance, ba wai a magana wai zargi ba, kuma a dokance, ai tun yana mataimakin shugaban ƙasa ya yi gwagwarmaya ya da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. An zazzarge shi da abubuwa kaza, ga an je kotu kuma shine ya samu nasara, ba a kama shi cewa gashi ya yi wani abu ba. To a zahirance zaka iya cewa a dokance mai girma Atiku Abubakar har yanzu ba a zo an ce ga wani abu da a hukunci aka kama shi ba.
Duk da cewa wannan gwamnatin tana ta matse mutane.
Sai dai zargi ko sai yawwa, sai dai zargi. Kuma gashi dai yanzu dan takarar mataimakin shugaban ƙasa ne shi, dan takarar shugaban ƙasa ne shi da mai girma Janar Muhammadu Buhari. Kaga har cika baki yawa gwamnatin cewa da suka hira da a BBC, dan jarida BBC yana tambayar shi cewa ana zargin shi da cewa wai ya yi saci kuɗi a America, America tana neman shi, sa baya iya zuwa America. Ya ce to a Najeriya ba gashi yanzu yana zaune ba, in yayi wannan nan ba za a iya zuwa a kama shi ba? Kaga an ba cika wa gwamnatin ba yake. To a matsayinka na musulmi zaka iya cewa a kuma matsayin mutum mai ilimi dai, ba tare da 'yan siyasa sun sa ma propaganda cewa wane kaza wane kaza ba ne ba. Ya kamata mu wuce wannan wajen, mu ringa duba abin da yake zahirance. Na farko, tarbiyyar mu ta addinin Musulunci ta nuna mana cewa me zargi haramun ne, ko ba haka ba ne ba? Bahaushe ya ce menene? Zargi haramun ne ko da ya zama gaskiya, ko ba haka ba ne ba? Za ga cewa hikima ce ta saita al'umma. Abinda mutum ya fito a gare shi aka tabbatar da shi, za ka iya mishi hukunci da wannan abu. Amma abinda mutum an bincika, an bincika, bai abin nan ba, a matsayin ka na waye, no need ka tsaya wani bata wa kanka lokaci, 'yan siyasa su ta dagula maka tunani akan wannan, wanda za ga cewa masu faɗa wani su ma ka bibiya da yawa, amma ɗaga su an kama su da abin da ba daidai din ba. So dai alhamdulillah, za ga cewa dai a taƙaice za ka iya cewa a zahirance da aka kwankwasa cewa adalci za ka yi, cewa hakan mai girma Atiku Abubakar, cewa mu dai ba mu ga wani abu da za mu zo mu ce gashi an kama. Da an kawo shi za mu ba da reference mu ce yes, kamar yadda muke ba da reference akan.